To, alhamdulillah, kaga dai jam'iyyar APC jam'iyya ne na jama'a, mu kuma mu ne ɗani ƴaƴanta. Yasa ba mu son mu ga abubuwa na daɗa lalacewa muna zanne muna kallo. Kaga da farko dai ni ina da niyyar tsayawa takara, amma jama'a kuma sun zo sun same ni sun ce abin nan fa in ba mu sa hannu ba zai lalace. To ba yadda za mu yi mu zanna muna kallo ana ɓata mana jam'iyya. Na farko abin da yasa nake so na yi takarar nan, jam'iyya ne kana tare, kuna nan kuna da gwamnati daga sama har kasa a abin nan ɗinku. Me za shi
A jam'iyyar ku ta
A jam'iyyar ku ta APC. Daga gwamna har zuwa kansila. Duka ku ne. Yau ya za kasance Adamawa dai a jam'iyyar shi abin da ake iya yi sun shi ma kansila ɗaya ne kawai APC take da shi.
A gaba ɗaya jihar Adamawa.
To, don kashe kana da member reps da senator, ai wannan ba state level yake kawo su ba. Zaɓen shugaban kasa shi yake kawo
waɗannan 'yan majalisu.
Wayannan 'yan majalisun su kan duka su biyu. Ba ƙarfin su ta ɗaure. To, na biyun kuma abin da fi tada min hankali shine kwana-kwanan nan ranar da aka ba
Wato ranar demokradiyya ta duniya, June 12.
Yawwa. Ina zanne a nan Abuja. Sai na ga APC Adamawa an ce akwai bukin da za a yi na wannan June 12 a Muna Hotel. Ina zanne na gaya mutane a lallai jam'iyya yanzu ta geru, jam'iyya ta geru. A'a. A farka da safe ƙarfe 10 sai na samu ana buki guda huɗu a Adamawa, duka na APC. Ba, to kaga wannan ya nuna ba haɗin kai.
To kamar ya aka yi hakan ya kasance, ko kana da masaniyan hakan?
To wannan dai ni ban bibbiya ba, na tabbatar da na zanna na lissafi da na tabbatar abin ba haɗin kai shi ya kawo wannan abin. Wasu na Muna Hotel, membobi gaba ɗaya suka tafi Gire, su kuma yana ba da kambun girma ne. To kaga da ashe akwai haɗin kai, da akwai kuma shugaba na gari. Dole kowa ba inda za shi, za a san da ana abu ɗaya.
To amma Honorable, baka gani, shin idan na fahimce ka kana tunani har yanzu haɗin kai da ake zargin jam'iyyar APC ba ta da shi ɗin nan har yanzu akwai shi kenan a cikin 'ya'yan jam'iyyar?
Sosai ma kuwa. Waɗansu suka yi ma balwa. Ashe Namdan na buɗe ayyukansa. Waɗansu suka tafi. An ce ana meeting na Central Zone a bakwai ne ko mene. To kaga wannan har yanzu akwai matsala. Akai yanzu in zan tambaye ka, ashe a yi faɗa a gidanka wata 3 baka shirya mutanen ba, baka zama to mai gida na kirki ba.
Idan na fahimce ku, shugaban da yake jagorantar ku a jihar Adamawa kamar ya gaza kenan, ko kuma me kuke nufi?
Ya gaza.
To.
Ya gaza tun muka yi zaɓen fidda gwani na shekara 2019 aka samu wasu akasi. Dalilin wannan muka rasa jiya mu gaba ɗaya. Ya kamata ko a da cikin wata 3 da an shirya wannan abin kafin mu shiga zaɓe, amma an gagara yin komai. Har yau in zaka tambaye mutane da suka sata takarar nan, ina ban tsammani a jami'an Adamawa an kira su, an zanzana da su, an tambaye su me ya haɗa ku, me yasa aka samu wannan matsala, kada irin wannan ya sake faruwa har zuwa yau.
Yanzu Honorable, wannan kenan shi yake tabbatar da batun da PDP take cewa babu jam'iyyar adawa a jihar Adamawa, shin ya tabbata kenan babu tunda kanku ba haɗe ba?
A'a, wannan kuma ba su isa su faɗa haka ba. Jam'iyyar kam talakawa akwai su a kasa.
To ku shugabanni ne ba haɗin kai.
To shi ne damuwar mu babba.
To yanzu gashi kai ka fito takara, ko in ce an fito da kai, ya kake gani zaka magance matsalar wannan abin da kuka kidanya yake faruwa a jam'iyyar?
Yanzu hakan da muke magana da kai, cikin su shugabannin ina da masu shigowa daga gobe da jibi zuwa Litinin Abuja, za mu zo mu zanna mu karasa yadda za mu je mu shigo Adamawa da batun.
Za ku sake kafa wata sabuwar gwamnati ke sabuwar jam'iyya kenan, ko kuwa jam'iyyar da ta APC ne za ku sake mata gyaran fuska?
Itan dai, itan dai, itan dai. Gera ne kaɗan take so, ba abu mai yawa ba. Adamawa ba PDP Adamawa, shugabanci jam'iyya ne babu. PDP, Adamawa jam'iyyar APC ce, ba PDP wallahi. Amma shugabanci ne za mu mata kuskurima. Kyau, sama kuma kaɗai yake da matsala, kasa ba damuwa.
To amma honorable, za ku yi gyara a jihar Adamawa kuma kuna Abuja, ba anya ba na Abuja kuke gyarawa ba, watakila na Adamawan dole ta ɓaci tunda ku ba kwanan.
Ai ba taɓa zaɓen shugaba a Adamawa ba ai. Abuja ake zaɓen. Can ne ake farawa. Kaga yanzu kowa ya tashi a Najeriya sai shi ma a Buhari kaza kaza. To mu kuma yanzu shi ne matsalar mu. In gera babba ne, in an yi barna ma daga shugaban ne duka.
Yanzu daga cikin sauyi da gyara da za ku kawo, me za ka faɗa al'umma kaɗan daga ciki wadda watakila za su amfana, za su amince da ƙudurinka har su mara maka baya idan lokacin ya yi?
To, ni dai shiri na shi ne. Kaga jam'iyyar nan, in ka zo ka zanna ka ɗauki jam'iyyar da ita kaɗai ka sa a gaba, baka dawo da shi kasuwanci ba. Dole kowa ya bi ka. Gwamna, shaman da jam'iyyar bai taɓa bin gwamna ba, sai dai gwamna ya bi sa.
Saɓanin yanzu kenan ciyaman ne ke bin gwamna, ba gwamna ne ke bin ciyaman ba.
Shugabannin jam'iyyoyi su suke bin shugabannin hukumomi ko kuma gwamnoni yanzu, kuma ba haka yake ba.
To.
Don yanzu in kashe daga Buhari a Najeriya sai Mai Mala kafin ka kira ko mataimakin shugaban kasa.
A jam'iyyance kenan.
Yauwa, amma ba yadda za a iya zaman to yanzu in za ka tambayi 'yan takarar nan duk za ka ji dai su suke kiran shaman shugabannin jam'iyyar su zo same su.
To
Ban ka'ida.
Watakila ana gani kamar shugabannin jam'iyyar sun taka muhimmiyar rawa wajen ɗaura su akan kujera, amma su 'yan majalisun ko kuwa gwamnonin sun yi nasu tafiya, ba su kula da jam'iyyar, shi yasa suke kiran su su dawo ko kuma su zo su yi wani abu domin a samu a.
Ai duka shugabannin Adamawa sun sami gwamna kakan kujerarsa, ba su kawo sa ba, kuma su suka shirye shi.
To na APC?
Gaba ɗaya.
To ko me yasa ka faɗi haka?
Lokacin da ya gwamna ba su ne ba, jam'iyyar ba hannunsu. Hannun wasu yake.
Idan na fahimce ka, wayan nan duka sabbin shiga jam'iyyar ne kenan, ko kuwa me kake nufi?
A jam'iyyar suke, amma ba su ne shugabanni a wancan lokacin ba. A wancan shugabannin ba su gwamnati, ba su da gwamnati, amma su suka zo suka kawo APC. Amma kamar ita Binta ta je ta tafi sanata, shi ya Musa Allah ya rasuwa kafin aka kawo wayannan.
Su dai kawai waɗannan sun samu jam'iyyar ce a gashe, wato suka ci gaba da ci kenan.
A kan kaf da huka kawai suka zo.
To yanzu Menene kiran ku ga magoya bayan ku domin watakila su yadda da kudurin da kuka zo da shi, watakila sai a canja idan abun na canjawa ne?
Nama gasacce. Wannan ka an riga an yarda ai kuma an bi, kai dai ka jira kaɗan, ba kanka lokaci kaɗan za ka ga abun mamaki.
To menene saƙonka ga 'ya'yan jam'iyyar APC a jihar Adamawa da ma Najeriya?
Yan jam'iyyar APC da ina gaya masu a kara haɗa kai. Kuma ɗar matsalolin da muke da shi yanzu, insha Allahu nan ba da jimawa ba, in ya yi wa nan da mako guda za su ga canjin insha Allahu.